Sai aka wayi gari yanzu kowa yana so ya samu dama ne, ya samu nasara kan ya fifita ya kare ra'ayinsa, ba wai ya kare littafin Allah da sunna annabi ba. Kuma sai ya nemo duk wani aya da za ta goyi bayan ra'ayinsa ya tankwara wuyar ayar, domin wannan ayar ta goyi bayan wannan san ran da yake cikin zuciyarsa. Mutanen da kwata-kwata a rayuwa ba sa ƙauna ka ce musu sun yi kuskure. In ko ka yadda ka ce sun yi kuskure, to billahi lazi ka shiga uku da su, ba za ku taɓa daidaitawa ba. Kuma idan Allah yana son ka da nasara a rayuwa, in Allah yana son ka da alheri, akan ce Allah yakan buɗe idanuwanka ka dinga ganin kurakuranka, domin ganin kurakuran naka shine zai sa ka gyara. In ko Allah baya son ka da alheri, to duk sai ya rufe kurakuranka, sai ya zama baka ganin kuskuren kan laifin mutane kake gani. Akwai wanda ka san kwata-kwata shi bai ganin laifinsa, za a ga yana aibanta ka da wasu aibobi wanda da za a zo a bincike kan aibinsa ya fi aibinka yawa akan aibobinsa, amma kuma zai rufe ido akan aibinsa, ya wato ya dinga duba aibobinka yana kuma la'antanka akan su, wanda da za a zo a kasa aibinka da nashi ya kasu aibinsa ya kwashi kaso mai yawa, amma duka shedan ya rufe mishi idanuwa, baya ganin wannan aibobin nasa, naka yake gani. Daga ran da kuma kawai gari ka zo ka ce masa na gano cewa kayi kuskure waje kaza, ba zai taba yadda ya karɓa ba. Sai ya ɗauki cewa sai shedan ya riƙa cusa mishi a rai kan cewa cin mutunci kake so ga masa. Kuma daga cikin sifa na mutane, daga cikin abin da ke so ku fahimta game da rayuwa, duk wanda zai zo ya ce maka wane kayi kuskure, ka ɗauke shi a matsayin masoyi. Ko da abin zai maka zafi, ka danne zuciyarka karɓa, domin akwai wanda shi kuma daga cikin ɗabi'unsa shine in kai kuskure kuna tare ba zai taɓa gaya maka ba, sai dai je ba faɗa ma duniya. Irin wayannan mutanen kake so? Ai kuma wanda zai zo ya gaya maka, wanda zai zo ya gaya maka shine asalin masoyinka, kuma shine mumuni. Domin kuwa shi sifa ta mumuni shine in ya ga kayi kuskure ba zai yadda a fara jinta a bakin kowa ba, a bakin ka zai a kai a kunnan kowa, kunnan ka zai fara ji. Zai zo same ka ce wani waje kaza da kaje kaza kayi kuskure. Shi ko munafiki shine ba yadda za a yi. Shi wannan mumuni idan kayi kuskure zai rufa maka asiri zo gaya maka gyara. Shi kuma munafiki shine idan kai kuskure ba zai taba gaya maka ba, sai dai ka ji ta a idan gari. Sai ya ce ai wani mun ji an ce kai kaza kai kaza, sai ka ce wa ya gaya maka, sai ya ce wani ne. Sai ka ta mamaki, wani da muke tare da shi kuma ba zai iya zuwa ya gaya mu ba, sai ya zaga ya gaya mu wani. Wannan sifa ce ta munafinci. Sannan a hirɗinka ga dukkan wanda ya zo ya maka gyara kan kuskurenka, zuwan farko ka gwashale shi, ko ka nuna mashi ba za ka ɗauka ba, ko kuma ka nuna mashi kai ba kuskure kai ba, kuma ka san kuskuren. Idan kai haka ka kashe kanka, ka binne kanka, domin kuwa ka kulla hanyar da yanzu idan ya ga kuskuren ka nan gaba zai gaya maka ba, sai ya ƙyale ka. Yasa ko ɗanka ne ya nuna maka wani kuskure da kai ka karɓa, ko matarka ce ta nuna maka wani kuskure da kai ka karɓa, domin ka sa akwai wanda shi yana zaɓen wanda za su mishi gyara ne ya karɓa, ba kowa yake mishi gyara ya karɓa ba. Don ka samu kanka a wannan yanayi, to ya nuna cewa alherai da yawa za su wuce ka. Akwai wanda in matar shi ta mishi gyara bata isa ita ta nuna mishi cewa kaza ne bai gyara. Akwai wanda kowaye in dai ya fahimci ƙasa kake da shi, to ba zai taɓa yadda ya mishi gyara daga wajenka ba. Sai ran da ya fahimci wanda zai zo ya mishi gyara, sai ya fahimci yana sama da shi ne, to shine zai iya san gyaransa. To an samu matsala, an samu matsala. Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana cewa lokacin da yake khalifa, yake cewa duk inda kuka ga na yi kuskure ku dawo da ni kan daidai, ko da bakin takobi ne. Wannan Umar yake faɗin wannan magana, ya ce ko da bakin takobi ne, duk inda na yi kuskure ku dawo da ni kan daidai. To amma yau sai bala'i ya shige mu, ba malaman ba, ba ɗaliban ba. Yanzu a ga malami ne yana karatu, ka zo ka nuna mashi cewa waje kaza yayi kuskure, ba zuwa kai ka yada ba, a kiran shi kai kuma zuwa kai ka same shi, waje kaza da kace kaza ɗin nan kuskure ne. To ya dinga tawili kenan saboda kana gano kuskure. To sai me dan an gane kuskure kai wa baya kuskure a duniya?
Waya baya kuskure a duniya? Sahabbai ma sukan samu manzo Allah su bashi shawara, su ce suna ganin kaza ya dace a yi kaza da kaza da kaza. Wasu lokutan manzon Allah ya karɓa. To duk ran da aka waye gari aka ce baka ji ba, Bahaushe yana cewa duk wanda ya rasa mafaɗi ya shiga uku. A ce ka rasa ma wanda zai nuna maka kai kuskure, ka shiga uku. Saboda haka dama Allah ya halicce mu, ya ce kowane ɗan adam mai kuskure ne. Ba yadda za kuma a ce kawon ku 100%. Dole akwai guraren da za ga ka zame, nan dole ka yarda a gyara maka dan a tabbatar maka da ajizanci na ɗan adam. Amma sai ka zo ka tada mutane kaza ka yi kuskure, ya ƙi yadda, ya doge kan wannan abin da yake kai, shi fa bai da ya kuskure ba. To kaga halaka ta same shi. Yake kare ra'ayinsa. Yasa yau za a ga idan an zo ana raddi, sai ga kowa yana kare mutuncinsa ne, ba wai yana kare gaskiya ba ne. Ra'ayin kowa yake karewa, ko kuma kowa yana kare malamansa. Sai ga wani ya taso da gudu an zagi malamansa, da haka sai ga ya zo ya tara littafai a karatu. Ka ɗauka magana ce ta ya kare sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kare Alkur'ani, ya kare gaskiya. A'a, wai malamin sa yake so kuma ya kare. Malamin sa zai kare. To sai a waye gari shi ma wance yana so ya kare malamin, sai zai maza yanzu addini yanzu ya koma kai ba kare addini ba, an koma kare malamai ne. Haka an waye gari an samu matsala. Shi yasa zaka ji Malam Abubakar Gumi, Allah ya ji kansa, yana cewa duk wanda ya zage da kakwai fada da shi, saboda ba shine addinin ba, shi mai wakili ne addinin. In an zage sa, na Aisha ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba ɗaukan mataki saboda an taba shi ba. In kaga annabi ya ɗau mataki, to ka taba addini. To sai ya zama na cewa yau kowa kare kanshi yake, ba kare addini ba. Kowa kare mazhaba shi yake, kowa kare ƙungiyar shi yake, kowa kare ɗariƙar sa yake, kowa kare malamin sa yake. An ba kare addini, kowa ya koma kare malamin sa da ɗariƙar sa da ra'ayinsa. Ba an halaka ba? Halaka. Yau kaga mutum na raddi, madadin ka nuna mace ya gane cewa wai raddi ake game da kare addini, in ba wannan ba ne. Daga wanda yake raddi saboda an zagi malaminsa, sai wanda yake raddi saboda an taɓa ɗariƙarsa, ko wanda yake raddi ko an taɓa ƙungiyar. Ba maganan ajandan Islam, ba mu magana. An shiga an samu matsala. Malam suke cewa me? Amma sahibul haqq fa huwa yuridu an yantasira lil haqq. Duk ma'aboci gaskiya, gaskiya yake ƙoƙarin karewa. Wa huwa yabhasu anil haqq, gaskiya yake ƙoƙarin bincikowa. Wal hikmatu dhallatul mu'min ainama wajadaha akhaza. Hikima ko aikuwa wato ainihin wato abun nema ne na mumuni wanda duk inda ya ganta zai ɗauke ta. Duk inda ka sami hikima da gaskiya ka karɓa. Ko daga wace ɗariƙa mutum ya fito, in ya faɗi gaskiya, ba shi da ɗariƙarsa, karɓi gaskiyar. Ko daga wace mazhaba ya fito, ba shi da mazhabarsa, karɓi gaskiyar. Ko daga wace ƙungiya ya fito, karɓi wannan gaskiyar. Kar saboda wani kawai ba ɗan ƙungiyanka ba ne, wai in ya faɗi gaskiya kai kuma ba ruwanka. Wannan shi ake kira ta'assub, ta'assubanci kenan. Wato wani tunda ba ɗan ɗariƙa na ba ne, wani tunda ba ɗan ƙungiya na ba ne, duk abin da ya faɗa to ƙarya ne. Sai ka ga yanzu saboda irin training ɗin da aka yi musu na wannan shiriritar, za ga aya fa mutum ke karanta, hadisi mutum yake karanta, sai ka ji mutum yana cewa maƙaryaci. Tsakaninku da Allah, shin wa yake karyatawa? Shin mutumin ko yake kawo ayar da hadisin yake karyatawa? Kar ka yadda a hannunka mutum ya ce Allah ya ce, manzala ya ce, ka ce maƙaryaci ne. Domin in ka ce masa maƙaryaci ne, to karyatawan yana komawa zuwa ga Allah da manzansa. Mun karanta da kowa nan littafin Kaba'ira da muka yi kan cewa ma Imam Zahabi yake cewa ko ladanin unguwanku ka ji yana kiran sallah ka ce maƙaryaci, to wannan yana iya sabbaba ka yarda ka ba addinin musulunci, wannan kalmar kawai. Domin bai ka tashi ce mai makaryaci ba sai da ya ba da kiran sallah, to yanzu me kake karyata? Kiran sallah kenan. Sai mita ka tsantsan da irin wa'annan abubuwa. Kaga kenan idan wani mutum ya ɗauko aya ya jata ya ce annabi ne ya faɗa, manzo Allah ne ya faɗa, Allah ne ya ce, to kar ka yadda ka ce ƙarya kake yi saboda ba ƙungiyan ku ba ne. Sai ka yi bincike kan ya fassara ayar daidai, ya ɗora ta a muhallinta, daga nan ne kake da damar ka gaskata shi ko ƙaryata shi. Eh, to in bai ɗora ta akan muhallinta ba, sai ka ce to dai nan malam ayar da ya karanta daidai ne, amma fassarar da ya mata ba daidai ba ne, dan haka ba za mu karɓi fassarar ba. Kaga yanzu ba ayar ce ba za ka karɓa ba, me ba za ka karɓa ba? Fassarar da ya ma ayar ce ba za ka karɓa ba. Ka huta.
Amma ka zo ga yadda ake wuli da hadisan manzo Allah, ake wuli da ayoyin Qur'ani, ake cin mutuncin su saboda ko wai wane ne ko ya faɗa. Kai, ko Kirista ne ya faɗi gaskiya ka karɓa, ko bai Yahudi ne ya faɗi gaskiya karɓa daga hannunsa. Annabi ya ce hikima da kake ganin sa dalatul mu'min, duk inda ya ganta akhaza, zai karɓe ta.